Namiji ba zai yi ki bijire wa iyayenki ba saboda Annabi ya ce mu bi su. Sai mun gama da su lafiya sannan za mu ga komai yana tafiyan mana daidai.
Yanzu kuma na daidai ba.
Amma yanzu ke kin zo baki gama da iyayenki lafiya ba. Lokacin da zaki dawo ki neme su, it's too late to cry. Ko ba haka ba?
Sai ma sosai.
So shi kuma namijin ba shi ya haife ki ba. Ki akan cikin wallahi.
Ke ki rabu da iyayenki lafiya. In case in ki ma shiga gidan shi ki samu matsala ake iya dawowa.
Tsaya mu. Kin san me? Kun san da nake masifar san wannan gayan kuwa.
Duk son da kike mishi ya wuce son da iyayenki suke miki.
Ke mun ga Romeo and Juliet. Ƙarshen da ya suke sai kiga soyayyen ya zawo shi masoyin natan da take so sai ya dawo enemies ɗinta.
Titanic ma, Titanic ma za ki ce mata Juliet.
Sai da enemy ta.
Ni gaskiya na yarda da shi, gani nake kaman ba zai disappointed ɗina ba, kuma gaskiya sai shi nake Allah.
A kan soyayya ai kake wannan.
Gas. Eh, shi ne to shi kenan. Na gode. Eh, a ga madam ma, ga madam. Eh, za ta ji da kyau.
Yana na zo gurin ka neman magana.
To my sweetheart.
Yana don Allah na taɓa maka wani laifi wanda ya ɓata maka rai zamana da kai?
Laifi kuma ba taɓa mun.
An zo an gaya maka wani abu a kaina?
A'a.
Yana ko wasu ne suka haɗa ni da kai?
Ba wanda ya gaya min to.
Don Allah kai ko wane ne ya baka shawaran kai min kishiya, waye baka shawarar kai aure?
Ba ya gaya miki wannan magana.
Tun da dai na zo na ma magana ai na ji kenan, in ban ji ba zan gaya ma.
To, gaskiya princess, tsakanina da ke gaskiya ce kuma da amana. Ba ni da niyya in ci mutuncin ki ko in wulaƙanta ki. Kuma gaskiya na yi niyya in gaya miki zancen auren nan wani abu. To amma ganin lokacin ne bai riga ya yi ba.
To abin da nake so da kai, idan kana son zaman lafiya kawai ka janye wannan magana auren. Da kawai ka fasa, kawai kakka yi. Me yasa?
Ki saurara ki ji. My princess, ba ni da niyya in ci mutuncin ki. Ba ni da niyya in yi miki wani abu kuma ni ban gaji da ke ba, ba wai son ki ba ne ba na yi. In fact, son na da nake miki ya ninninka wacce nake mata, ba ma za a haɗa ba. To amma wannan aure kawai dai zan yi ne ba don wani abu saboda zargin da ake miki da ƴan uwana suke miki su kau da shi.
Ni ba na so ka banni kawai, ni kawai ka kakkai, kawai ka fasa wannan magana auren. Kawai in kana son zaman lafiya kawai ka janye wannan magana auren.
A gaskiya yadda na ɗauki niyyar auren nan ba zan fasa. Ba ke bace da ni ne.
To wallahi tallahi bari ka ji Ali, ko ka janye wannan magana auren ko kuma kai da zaman lafiya a gidanka kai sallama da shi sai dai kawai ka wuce ga wasu suna zaman lafiya, amma billahi lazi kai bai bai ka gama.
Kina ji na? San duk wanda ya riga ya mutu ba zai dawo ba, haka ne? To ina so ki san yadda na riga na yi niyyar auren nan.
Ni kake kallon ido na kace ba za ka fasa wannan auren ba? Amma lalle lalle duk wanda ya ce namiji uba ne wallahi zai mutu maraya. Wallahi tallahi zaka da cikin gidan nan wallahi sai ka gane kuskuren ka. Sai ka gane wallahi sai ma kai da ka sani sanin ma wata ƴa mace a duniya balantana kai tunanin aure zaka zo ka same ni ni.
Da Allah sarrafa da shi. Ya dinka da mutane shi ne.
Kai! Daga na kuke?
Ahmad makaranta. Dan makarantar ne.
You are very stupid.
Wani
Wato kai kana ɗauka yana kana zuwa kana magana kana yawo da garari da ita a gari ko?
abu ne ne?
Shut up! Ina magana kana magana. To bari an gaya maka. Daga yau sai yau idan ka ƙara kuskura ka zo ka ɗauke Yasmin a nan kuka fita sai na keta ma mutunci. Daga yau na raba muku tafiya makaranta mata. Ka tafi makarantar ka ta tafi makarantar ta.
Eh, alhamdulillah.
Na muku tsakani.
Ai ni abin ya min daɗi.
Ke.
Ai ba haka za ka yi ba. Ai buri na ya cika.
Na cika dama so zazzaɓi na ga mai alewa ya sha ƙasa. Bari in tambaye ka musun, ubanka da ya mutu ya ce ma kana da gado a gidan nan? Sannan ka koma kan kabarinsa ko kuma ta bahaushe koma kan kushewarsa. Kai je kamar magana ko kuma tun da zamani ya zo kai ɗan zamani ne ka buga masa namban wayarsa na can lahira idan ya ɗauka ka mai tambaya ka ce wai kana da gado a gidan nan? In ji ni. Ka ga mu akan cin tuwon gidan nan yana ka ci tuwo da safe na rana a gidan nan, ka ci na dare a cikin gidan nan. Wannan yana bala'in ƙona mana rai.
Ƙwarai ma kuwa.
Wannan bawan Allah ubanta ya tafi tana bauta, ita ce 'yar gidan nan ta zama mana lallai. To ka tattara tunaninka da basirarka da kwakwalwarka gaba ɗaya kai nazari gu ɗaya. A mafarki idan ka sake bin ka yi tunanin ka bi hanyar gidan nan na lahira sai ya fi ka jin daɗi idan ya yi aiki mai kyau. Mai burbushin kaman ka ba ma son ganin sa. Don haka mu ba ma shiga dawa dan ƙarya, ka je ka tambayi ubanka a kabari baka da gado a gidan nan.
Ke, wuce ki shiga ciki.
Ya, duk santa ne ya ja mu. Yasmin ke ma ki yawo. Idan Allah ya sa ni mijinki ne, ko an so ko an ki sai na aure.
Kai?
Eh? Ai ƙarya ne. Ba a nan gidan ba.
Na kwakwara miki mari.
Wuce banza. Ke kika ja aka gaya mana bakar magana.
Ka gane? Kullum ina zo maka da magana aure ka riƙa min hanya hanya.
To, Haulat, a kullum dai ina gaya miki, ba ni ne da kaina ba, Allah shi ke da ni. Saboda haka ni ba wai ba zan aure ki ba ne.
Dama kullum maganar da kake gaya min kenan Allah ne da kai. To mu kama Allah ne da mu. A gaya ma gidan mu an takura mu. Ana so a min auren dole wanda ake so a haɗa ni da shi ba na son shi. Kai nake so kuma mun fara soyayya tun ba na son ka sa na fara son ka. In na zo ina ma magana sai ka riƙa min wani hanya hanya ko kana min wani kwana kwana ni ban gane ba.
Sanin kanki ne ni dai in ta ni ne, ko gobe a ce kina ɗaki na ban ƙi ba.
A'a.
A ke kin sani mana.
A'a.
To amma
To me yasa ina ma magana na ce gidan mu sun matsa min suna so su min auren dole. In na ce ka turo me yasa kake min kwana kwana?
Amma yanzu mutane dai ganin su kake kowa matsalarsa tana cikinsa. Yawwa. In dai za ki iya jira na ni zan aure ki. Kin gani? Sai ki jira ni kamar nan zuwa shekara 5.
Are you crazy? Shekara 5? Ashe baka da mutunci. Ashe kai mugun mayaudari ne ban sani ba. To wai maimaita ma wai in ji ma wai shekara nawa ma kace?
Ba wani shekaru ne masu yawa ba, shekara 5.
Shekara 5? Ashe kai baka da mutunci? Ba dan halak ba ne ba kai? To bari in gaya ma wata magana guda ɗaya daga yau sai yau rawar bara ango. Idan ka ganni ko a hanya ka ƙara nuna ka sani mayaudarin banza mayaudarin
Ran ke daɗe. Gaskiya ni na zo da wata magana da take damuna a rayuwana domin barin kashi a ciki an ce bai maganin yunwa. Abin da kike min ya ishe ni a gidan nan. Gaskiya ni ba za a zo a dinga yin abinci ana bani bana ƙoshi ba. Wato aure ka zo yi aure na zo yi ya za a yi a dinga bani abinci ina su hannuna kamar zan karya su.
Haba Zainab. Yanzu kamar ke a cikin gidan nan abinci ko nake ga ai sai dai wani ya zo ki ɗauka ki bashi. Amma ba dai ki ce wai ke matar gida kin ci abinci baki koshi ba. Haba
To ya aka yi yaya menene na cike jin hayaniya menene?
Abinci ne ake a gidan nan bana ƙoshi sai a bani je in yi ta sussuɗa yan yatsuna kamar zan tsinka su. Sannan kuma ka duba a cikin gidan nan idan ma an bani abincin an zuba min an ce to in ƙoshi illar ma kaɗan ɗin da aka zuba min sai a cika min gishiri. Tunda dai kai hukunci yake hannunka kake gidan nan gaskiya shine ya dace in gaya maka saboda ni ban san halayyar da ta ɗauko ba.
Horo da yunwa?
Ƙwarai da gaske.
Ke kina cikin haya cikin kuwa?
Ba Musa. Amma kai ma wannan magana ga mai hankali ai ba a ban ɗauka ba ce. Ya za a yi kamar Zainab ta ce wai a nan gidan ba ta ƙoshi ai abinci ina ga sai dai ke ki ɗauka ki ba
To tsaya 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 tsaya. Tunda na lura na fuskanta cewa ke abin naki ba mutunci a cikinsa.
Ni ɗin?
Ƙwarai kuwa to horo da yunwa horo ne? Duk abin da ka mutu a duniya kar ka masa horo da yunwa. Ai horo na ƙarshe kenan. So da na kula na ga ba ki da mutunci kuma ba ki samu mutunci ba. Girkin nan sai a raba.
A raba girkin nan, kayan abincin ma a raba. Kowace ce ta ɗauka ta kai ɗakinta. Wacce ta ga dama ta yi girki da ci, wacce ba ta ga dama ta zauna matsalar ta ci. Kawai ina ga abin da zai fi kenan.
Shi kenan. Duk wanda yake so ya girka ci, wanda ba so ya girka tun ba haka ba ni a kai na ba za a yi gudu sai in tafi gidan Alhaji ya zo na dawo.
Haba Musa, ai ya zama mugun zama wannan kuma.
To mugun zama ke kika jiro shi kika fito da shi. A haka na zo gidan nan na rame na zama abu kamar sandan sunuka, sai ka ce aka yi kwakwaran iska sai ya ɗebe ni akan hanya.
To yanzu ka ga Musa, ni na san Alhaji da ya tafi kai ya dan ƙara gama riƙe gidan nan. Kuma komai abin da ya faɗa ya ce duk abin da ka ce mu bi shi, amma ba zai taɓa yiwa yanzu a ce wai Alhaji baya nan an canza mana wai a ce an raba abinci gaba ɗaya a gidan nan. Ai ba zai yiwu ba wannan, ai ya zama kenan ba zaman lafiya ake a cikin gidan ba.
Kin ga na yanke fa, hukunci na yanke. Kawai yadda na faɗa haka za a yi. Ina tafiya ta.
A tsura shi.
To kin ga wannan zama ya zama mugun zama tsakanin.
A to zama zan mugun zama dole ne, ni ba zan zauna a rami ba ni da gidan mijina. A to bari ma in bi ka mai shawara.
Ni ba wanda yake ban mamaki ma sai Musin. Ya kamata a ce ya zo nan minti 30 kafin mu zo, amma shiru kaga ɗan iska ban san inda ya tsaya ba.
Amma kai ma kana bani mamaki wani lokaci, Nura.
Da
Muhsin sanin kanka ne. Shi zai yi furici kuma ya zo ya rusa furicinsa da kansa. Dan Muhsin ya ce zai yi abu dan bai yi ba ma ai ba wani abin mamaki ba ne.
gaskiya haka ne. Kai, baba, ya bibin nan da muka wanda ta nasara kuwa?
Kai tsami ce.
Salamu alaikum.
Ungo?
Haba!
Salamu alaikum.
Haba alaikum salam.
Ayo alaikum salam.
A'a.
Hajiya Yasmin.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Ya aka yi? Wani abu ne?
Dan Allah ina Muhsin yake?
Musin yana hanya, zai iya zuwa nan ko da yaushe. Wani abu ne?
Ka san me? Wallahi yanzu Muhsin for the past one week bai zo gidanmu ba. Ban kuma san me ya faru ba, amma kawai da ke bai kamata a ce abin da ya faru kwanakin baya Muhsin ce zai fushi da ni saboda ya san ba laifi na ba ne.
To yanzu a taƙaice dai tsaya. Yasmin, kina so ki ce kin kawo ƙaran Muhsin gurinmu, haka ne?
Haka ɗin ne dai, to amma abin nan ya ɗure min kai, ganin nake kamar ya samu wata ne wacce ta fi ni Muhsin.
Gaskiya dai Yasmin ba rawa ba juyi. Sanin kanki ne kwanaki kuka je kuka samu matsalar ku, muka shiga muka yi bake-bake a cikin matsalar ku, daga baya mu muka zo muka ji kunya.
Ba haka ba ne. Ka tuna fa da faɗan da muka yi da shi tsakanin da daban ne da wannan. Wannan fa serious issue ne.
Magana ke kika ɗauke ta wata serious magana. Ba fa wani abu ba ne, mu kanmu kin ga majalisar nan rabon da mu zauna yau sati 2. Saboda jarabawa da muke yi. Idan kika ga Musin bai zo wajen ki ba to ina tabbatar miki da cewa rashin zuwa wajen sa yana da alaka da jarabawa da muke yi.
Ba wannan ba ne kawai zai tsaida shi. Na san dai kawai akwai abin da ya ɓata masa.
Abin da dai nake so da ke, yanzu ki je gida. Muhsin idan ya zo ko kuma mu za mu je mu nemi Muhsin, za mu mishi magana.
Lafiya? Ya aka yi lafiya?
Eh, na gama karatu ne shine na ce bari in dawo gida.
Yaushe ka tafi makaranta har za ka gama karatu?
Ka san kawu shekarun ne kaman yau ne. Ka ga yanzu wasu wasa har na shekara 8. Kaga ko ai karatu na riga na gama su.
Haba Awal, kar fa ka je kai karatun fara ka dawo fa. Ka san fa wasu ba haka suke yi fa.
Na gama karatu kawu da gaske nake ba, ai bara ba ƙarya ba. Ya za in dawo gida daga makaranta ban gama karatu ba?
Mu da muke tunanin shekaru da yawa ina a haidin gaba, kuma mu ganka yanzu. A dala wasa kake koma da haba ina. Mu je mu je mu je mu je.
To yanzu ma bari in tada cewa magana yanzu a makarantar mu ma ni ne best student.
Kai ne best student a makarantar ku?
In ka shigo na nuna ma takarduna na shirin cewa na gama makaranta za ka yarda.
Ikon Allah.
Bari in shiga ciki kawu.
Eh? Mun shiga uku mun lalace. Kaga dan iskan yaro shi sai kama ya dawo? Duk shirin da muka zai rushe kenan?
To, umma yanzu shi Muhsin ɗin ina yake?
To ni dai Muhsin iya sani na dai tunda suka kore shi daga gidan nan ban san inda yake ba. Na neme shi, na neme shi har a ɓoye ma na sa a je a duba min shi ba a same shi ba. Ban ma san inda ya ba tukunna.
Gaskiya Umma, abin da su kawo suka yi gaskiya ba su kyauta ba. Fi sabilillahi abin ya yawa haba. Wannan wani irin mulkin mallaka ne wannan?
To dama abin da suka yi ai bai dace ba, kuma ni ma na san ba su kyauta ba, kuma su kansu sun san ba kyauta suke ba. Amma kaga yanzu shi Alhaji lokacin da zai tafi ba kai ba ni kaina cewa yayi Musa ya lura da mu duk abin da za mu yi, kuma a ƙarƙashin ikon shi muke. To kaga ai ba zan so ka je ka rena shi ba ko? Kaga ƙanin mahaifinka ne, bai kamata a ce ka je kuna sa in sa da shi ba.
Wallahi Umma, duk ran da kawu ya zo ya ƙara cewa zai kwatanta wani abu makamancin irin wannan a cikin nan gidan, gaskiya zai sha mamaki.
To ni dai yanzu na ce kai haƙuri. Magana ta riga ta wuce. Idan ya kuma ɗin ka gani sai ka ɗauki mataki a kai tunda wannan a gaban ka yi. Kuma shi ma nake ga in Allah ya yarda Allah ma dai ya shirye su ba zai ma sake ba.
Muhsin, kai kuma shi kenan din wannan abin ya ɗan faru kurin sai ka tashi sai ka bar gari haka ake.
Na ya abu. Da gaskiya ba zan ji daɗi ba a ce ina garin nan amma kuma an hana ni shiga gidan nan. Kuma bayan na tafi can ma sai na ƙara samun wata matsala kwacan kwacin ta. Saboda akwai wani abokina a can.
Ina jin ka.
Ni gaskiya gani ba zan iya zama a can ɗin ba tunda dai ga yanda suka ci.
To ina zan baka shawara. Koma za ka yi. Martabar ɗa, rigar arziki ta ɗa da yake kulle da ita gidan uba. Duk abin da aka yi maka aka ce yau gidanku ne don yau babanka bai da rai. Ka ce ka yi fushi ka baro wannan gurin ganganci ka yi. Saboda haka ina fatan ka koma gidan wannan yayar mahaifin taka. Ka koma can ka zauna tun da ita dai ma uwarka ce. Babanka babanka ne, yau baka da ƴan uwa irin wanda suke ƴan uwan babanka. Nan da ka taso ba tasowa kai gidan uwarka ba. Nan ai na haife ka. Ba don kana takama ita ma tana da uba ba ka kawo ƙara wajen ubanta ba. Saboda haka ina fatan ka koma, amma in kai ɗan kwana biyu nan ma gidanku ne, ka zo ka zauna kai kwana biyun da za ka yi, ka shiga ɗakin duk kake so ka zauna, amma za ka koma gidanku. Babu yadda za ka ce abu ya rikirkice ka gudu ka dawo a wannan zancen banza.
Amma ka kora ta fa suka yi ba suka ce kan kuma shiga musu gidansu.
Ko me a duniya idan an natsu za a gano bakin zaren. Akan haka kawai harkar aure ka za ka wani kukan kura ka bar garin ku don baka da kirki.
Amma zan koma amma sai na ɗan yi kwana biyun kan.
Kai kwance ka da gidanku ne nan. Duk da faɗan da nake in ta kama ka zauna gidan ba dole ka zauna ba.
Ni tunda na zo fa ban ga Sani ba yana nan kuwa? Zan leƙa gidan su yan an
To je ka.
Bari shiga sai na tsaya zan zo.
To ai ke bai san wani abu ba. To ai ni abin da nake gani wannan abin da kake yi sai mai tunanin cewa ko baka da lafiya ne.
Ban da lafiya kamar yaya?
Gaskiya dai da alamun tambaya.
To ya za a yi a ce saurayi kamar ka, ni gashi ina zuwa gun budurwata za mu yi aure. Amma kai idan aka yi ma magana ma ga yarinya an ce za a haɗa ka da ita za ku daidaita a yi magana, ka ƙi jin magana, ka juya kana ta wani nuku-nuku. Ai dole a yi tunanin haka.
Wallahi.
Abin da nake so da ku ni dai kaina ni na san dalilin da yasa ko ga ina nan nokewa. Dan na san abin da na baro a can.
To me ka baro ko mata ka baro? In ba mata ka baro ba ka ce wani mun san me ka baro a can da ajiyayya kenan.
Kila wata ya bari a can da yaya.
To banda ku ni da nake bako kar ku manta fa wata ran dole zan bar garin nan koma can garin nan.
Wannan ƙawata ke ya mata ya haƙuri.
Zan ba ta haƙuri gaskiya. In taushe ta ba matsala ita wannan.
To abin da nake so da ku, ku dai da Allah ya tabbatar da naku kuka daidaita kanku kuma can gida aka amince. To Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
Allah nuna mana bikin ku.
Tunda abin ya zama haka zan gana tsakanina da masoyiyata. Tunda kai goro ne ka dan ba minti.
Abin ya zama haka?
Eh.
To shikenan ni ina gefe.
Sai aka yi.
Wallahi lafiya ya
Lale maraba lale mai suna kai ne zan yi wa lale. Labai ka zane ce ma masoyina kai nai tsumayi.
Soyayya ke ce ne walale, labai ki zane ce miki masoyiya ke ce ne tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Na ne da marazare da waƙa ya masoyi zo kai jiyawa. Na ɗau sarewa na kusa ya masoyi ya kai jiyawa. Za kai ba mun ƙofa a'a ba ka ke sai ne juyawa. Dole zan yaba masoyiya, dole nan yabawa. Ki busa irin ta masoya, dole in tsaya in yi tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Daɗin waƙen kiyasa ina kuka ina hawaye. In kika ce ba na ƙaunar ki zan yi ƙwalla in yi hawaye. Zuciya ke ce da nuni kin ganan ma ke ne tsumaye.
Ni ma ka ne tsumaye ya masoya ka tallafa min. Daɗin zancen ka ya sa idanuwana suna hawaye. Wannan tsofan ni na sa'a na same ka ni na yi dace. Na yaba da hankalinka sannan gashi kana da zance. Zuciya kai ne ta zaba Allah sa ta ka ta amince.
Zuciya ta ta amince ya masoya ki daina shaka. Ban so ki dinga shaka kin ga nan ma ke ne tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye. Labbai ka zan yi wa sahibina maraba lale zan ce da kai. Labbai ka an yi wasu da ƙauna.
Maraba lale marabaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Sautin ki ya tsumani ya sanya ni ina ta ɗoki. Ke kaɗai nake ta nuni kaina yanzu ya ƙaru da sanki. Ban jin da ya kamar ki domin raina yana ta sanki.
Raina kai ne yake so ya masoyi na ka kai gujewa.
Kani ina jiran ka ya masoyi kai ne tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Lale maraba lale masoyiya ke ce ne walale.
Labai ka zane ce ma masoyi na kai nai tsumaye.
Masoyiya ke ce ne tsumaye.
Kai nai tsumaye. Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye. Bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Zainab, ban taɓa tunanin cewa za ki ma haka a rayuwa ba. Ban taɓa tunanin cewa akwai ranar da za ta zo ki buɗe bakinki ki ce min wai an yi miki miji za ki aura. Mene kenan ni? Duk wahala da na yi a baya ta tashi a iska. Ba na kula wata ƴa mata, ba na zuwa gun wata yarinya sai ke. Sannan yau ki gaya min haka.
Dama na san duk abin da zan gaya maka ba za ka taɓa fahimta ba. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne.
Me haƙuri? Wata kalma ce kuma haƙuri? Ban san ta ba.
Dama an ce sai an cuce ka za a baka haƙuri.
Sani, abin da nake so ka gane, duk wannan abin da Zainab ta faɗa, kaddara ne, kuma Allah ne ya shirya haka. Wallahi wallahi ba mu isa mu rusa hakan.
Amma ai babu yadda za a yi a ci yaƙin gari ba tare da an samu hanya ba. Dole sai da haɗin kanta za a samu ta aure shi. In ba ta ba da haɗin kai ba ya za a yi mata dole?
Haka ne. Kaka manta fa, iyayenta ne fa suka shirya haka. Ka san adol ta bi umarninsu. Kai haƙuri.
Na gode Zainab.
Mu za mu. To ka ji da abin da ya faru.
Ni dai abin da nake so da kai shine ina so ka kwantar da hankalinka. In dai Yasmin ne, tun da har na dawo, to kaman ka same ta ne insha Allah. In Allah da za ka aure ta, na ma wannan alƙawarin.
To Allah ya sa mu dace. Kuma kaga tunda yanzu Allah ya ka dawo, tunda ni ma kuma gashi na da ina gari, sai a haɗa bikinmu da bikinmu ni da Yasmin da kuma kai ma bikinka.
Baka da hankali, ni ne zan yi aure yanzu?
A?
A ne da sauran a da sauran lokaci.
To me za a jira?
In dai kai kana son auren sai kai.
Shi kenan. An buɗe. In an ga wata za a ga zara. To kaga yanzu ni na ji daɗi da na gan ku kuma wallahi sai dai in gode wa Allah kawai. Saboda da dai na ga Musa niyyar shi kulle-kullen shi ya raba zumunci. To Allah bai yi ba tun da gashi Allah ya sake haɗawa.
Dama ni ma tunda na dawo, shi ma ya awwale dawo, mu samu lokaci mun ɗan tattauna ba.
Ka gani? Yanzu ya gaya maka abin da ya faru.
Ni ma abin da na faɗa mai kenan, ce mai bai kamata ba don Musa ya zo ya yi waɗannan shirme ya ce shi zai bar nan gidan.
To ya zai yi ba dole ce ta kama ba yanzu ba gashi ya dawo ba?
Gaskiya.
Ai kaga bai isa ba ko tun da dama ba shi ya haɗa ba.
Ni ma abin da nake faɗa mai kenan yanzu ya bar komai kawai.
To shi kenan ba wani matsala. Zumunci ne dai bai rabu ba. Abincin ku yana nan ciki ku je ku ɗauka.
Shi kenan mu je mu.
Ni abin da ya dame ni ke. Ka gani fa wankin hula na nema ya kai mu dare. Al'amari ya rikirkice yanzu Awwalu akan abinci ma so ya zage ni tun da yaron nan ya dawo ya ɗau wani sabon feleke.
Ke ɗan Hajiya?
Kuma yaron nan Musin ka ga rashin mutunci da wulaƙanta mu da ya bai kalli girman mu da dattakun mu ba. Yaron nan ya zauna ya dube mu ya gaya mana baƙaƙen maganganun da idan ba dan Allah ɗora ɗan adam mantuwa ba da har yanzu muna kwance a gadon asibiti. Wai sai gashi ya shigo da Musin cikin gidan nan.
Hajiya kwantar da hankalinki. Ita kanta uwar ta sama mecece ita. Bere shi waye shi.
Ai shi ne na ce to bari dai in kira ka yanzu yaya al'amarin nan yake.
Kin san kuma wani abu? Kin san Alhaji fa ya kusa dawowa.
Ƙwarai da gaske.
Alhaji in ya dawo fa kar fa ya zo fa ya ce fa a sai abin da yarinya fa take so shi fa za a yi. Kin san illarsa.
Gaskiya ne, mu da muke tunanin yarinyar nan ta auri Ali sai yanda muka yi da shi. Uwarta ba ta da rabo a ciki wataƙil ɗan makan nan a kai mu. To abin da za a yi yanzu in ta san wata ba ta san wata ba. Biri a hannun malam yake wargi a hannun ba ma guje sai kuka. Mu je dai kawai.
Amma za ki faɗa min abin nan.
A'a faɗa. Mu ne fa ita nan saboda a
Ban gan shi ba kuma.
Bokan kenan, danjan kenan ai. Allah.
To yana ina?
A'a, ba a bori da sanyin jiki.
Ka shigo da safsaf.
Yauwa.
Na ganki da babban bako.
Eh, eh, ni da alare ne.
Na ganki da babban bako. To.
Eh, ni da alare ne.
To.
Kanin mai gidan nawa ne.
Ai ko Allah.
Eh.
Haka ake so.
Aiki da aka yi boka yayi. Wannan ai shine kanin mai gidan nawa. Komai yanzu kan ma ɗaya ki dan uwana zan ce ba dan uwan mai gidan ba.
Ai haka muke ai. Haka muke.
Haka muke. Sai dai wata matsala.
To.
Wata matsala ce da take tafe da mu ta shi yaron Awwalu. Eh, ɗan mai gidan. Ya matsa mana daga ni har shi.
Wallahi tallahi.
Kuma na ga yaron nan wata ranar muka yi sai ya mana karan tsaye. Yanzu ma ana mana ladabi, amma ladabin bai ishe mu ba. Muka zo mu ƙara mallake su. Ku dama na gidan sai mun ga dama ya
To yanzu so kuke a kashe shi ko a haukatar da shi?
A'a, boka, banda kashewa, kafin a kashe shi din, za ma a kashe shi din daga shi har uwarsa, amma yanzu mun fi so a mallake mana shi, mu gasa mar gyaɗa a hannu da ransa.
Wannan haka yake, hajiya.
Daga shi har uwarsa, shi a wani.
Saboda so suke su kwaɓa mana lissafi su hargitsa mu gaba ɗaya.
Kun ji ai irin wannan aiki ni ba yin sa nake ba. Ni mu ai a zo mana da aiki a ce kashe ko kuma haukatar.
Boka, taimako za a yi.
Taimaka mana.
Kaga yanda muka zo, duk yanda ya gani gidajen nan, duk da ya gani da yanda ya gani abubuwan ya.
Ke din an riga da an saba da ke. Ai, ba damuwa, ita din ai tsohon ce. Ba ku gane ta ba? A ita ce mana. To a ba damuwa, a taimaka mata din. E, ba damuwa. To shikenan. Tashi nan.
To.
To mallaka. Mallaka. Kai ya sa gashi nan. Turare za ku yi. Kina ji? Amma tsakiyar dare. Za ku tashi ba kowa. Za ki turara shi, shi ma ya turara ki.
Au, abun ma mu biyu. Abu mai sauƙi ne.
Ai haka muke yi.
Ki turara shi, ya turara ki.
A'a, to, ai za mu turaru.
Za mu turaru.
Za mu turaru, su kuma za su ji jiki.
Gashi nan.
Yawa. Mana.
Yau. Ai mu ai yadda kika san yan kauka ai kake mu.
A'a, mu fa sa'ar mu na gurin ku. In dai kuna nan, mu kuma za mu ci mu kawo.
Karɓar sa kuma ya zama dole, idan muka ya zama dole buƙata ya biya.
Sai fa shi a'a.
Dole aikin mallaka ai sai malamai, ai mu a kawo a ce mu kashe ko mu haukatar.
Wannan ba cikaji ba ne. Wannan cijimi na kenan, ba shi kuɗin.
To.
Me yi wa aljannu gidan sama.
A ajiye shi a
Ai ba ya taɓa kuɗi. Ba ya karɓan kuɗi. Shi da aljannu ke kamar kuɗi.
Kin gane mu da muke karɓar na aljanu, yaushe za mu taɓa irin wannan ina.
Ai ba zai taɓu ba. Eh, ku je.
To.
Eh, ku je.
Eh.
Godiya muke, boka. Godiya muke.
Sa'a dole ku je.
Eh.
Eh, a dama da lafiya ku same ni haka za ku bar ni ku je.
To, godiya muke.
Eh, ku da ku sauka lafiya. Eh.
Hajiya?
Ai shi sa'a dole ne. Sa'a kamar mun yi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma yanzu shigo ba wani tsalle.
Ka dawo to sai me? Me zan ma?
To bani abinci na ci ko.
Matsala ta da kai ka cika wasu. To ai ba ni ci da girki ba, sai ka tafi gidan Yasmin inda ka fito ka je can ta baka abinci. Kuma shikenan zama zan ta maka girki, ai matan ka biyu yanzu ka zama mai mata biyu sai ta fara aikin ta tun yanzu.
Yasmin ce da girki?
Yes.
Ok, ah. Haka ne, manta ne. Bari koma.
Yawwa.
Bari koma.
Kai, kai, zo. Zo nan, zo, zo. Na ga alamar ku maza ba ku da hankali. Ka koma ina? Ka je ina?
Kika ce girkin ta ne.
Ba ka san abin da kake ba malam, da Allah. Ka bari wallahi ba inda zaka kuma abinci ban girka ba, kuma ba za ka tafi ko ina ba sai ka zauna.
To mu je mana.
Mu je.
Mu je mana.
To mu je mana. Kai ma an ka shige ai ba wani abu ne.
Mata matsala.
Maza problem.
Mata ɗaukan magana.
Maza ja masifa kishiya bala'i cikin gida.
Mata kishin bala'i.
Maza bala'i ƴan masifa.
Mata wahala da baƙin ciki.
Maza ka ciwon zuciya da hypertension.
To, maza maza za ki hajiya, mu samu mu yi abin nan tun kan yan iska nan su leko ko? Ko da yake tsakar dare ne da yanzu.
Munafukai. Su da isko.
To, maza, gani.
Ka shiga, shiga.
To, niya.
A turara.
Hajiya, to ina kuma zuwa na ganki kamar unguwa zaki.
Wallahi ai ko mun aka yi yanzu Rashida ta haihu shine nake so in zaga maza maza in je kar a ce baka je ba. Shine yanzu ka ganni da gyale a hannu kenan.
Yaya zaki mana aikan aiki hajiya yanzu? Jiya jiya muka yi wannan aikin muka turaru. Kuma yanzu kan ce unguwa zaki, yanzu inda muke za mu shiga mu yi aiki.
A inda ba mu koyi Musa da gari da gwani ya ƙare. Ai abin da ya sa na san kana nan shi ya sa ma zuciyata ta bani ƙarfin in je gurin haihuwan nan. Ai duk abin da muka yi tun da mun turarin nan to na san za ka ba gabatar da komai. Kafin in zo ka shiga ka aiwatar da duk abin da za a aiwatar na san za ka iya. Na fuka.
Wai wannan mutsiyaciyar wai ta tashi ne ko tana can?
Ina tana nan tana baccin mutuwar zuciya. Zuciya da kare ya ɗauka. Wannan mai bakin hali.
Ai jiya da muka turaru ita kawai nake hangowa.
Eh. An ce da gwauro a iyali ya ce zancen kake so to ni bari in garzaya in je in dawo. Saboda duk abin da za a yi ka aiwatar.
To ba komai yadda dai kika bari dai an kammala an gama.
Duk yadda na shirya kar ka ma bari kawai.
Eh, kammalau kenan. A dawo lafiya.
Dan Allah ki tsaya. Tsaya mana dan Allah. Wai me sake ma haka ne? Eh, na ji wajen matata ta daga ma hankali. Ko ba haka ba? Kuma ni ba damuwa ne ba in ma za mu rabu mu rabu in dai akan ki. Kuma duk abin da nake akan ki nake, me yasa zaki ma haka? Eh, ki duba ni mana dan Allah dan Annabi. Eh?
Na shiga uku na lalace. Wai kai dan Allah kai ba ƙauyen ina ne kuma daƙiƙin ina ne? Wai kai baka ji abin da na gaya maka ba? Da abin da na gaya maka da farko haka ne. Ba matsala. Ba na son ka, ba na kuma son me son ka ana so ne. Kai wallahi.
Kin ga ɗakin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da Allah, kin ga.
Na san ka, na yaba da halinka, kyan jiki da surarka, sahibi da hannunka ka ban ruwa.
Ina san ki, na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki ban ruwa.
Rabin raina, kai na sa cikin raina.
In kin ga dukkanin kaina, ke na baiwa san bana ɓoyewa. Ina raki idan ina yawan sanki.
Kai kaɗai nake doki, zo taho ka zo sarkin rayuwa. Kana zuci maganin cire kunci.
San kishi nake naci, na taho ki ban yanci na yi rawa. Kina kwambo ni gurin kina rabo.
Dan uwa kana da rabo, dan a yanzu zan ɗebo ma ruwa.
Cikin sana'a riba an kaso ba a san faɗuwa. Farar tsada sun farin ki ba hoda.
Kai ka fara sa shaida duk garin ga an shaida don uwa. Ya annuri, kai na baiwa duk sirri.
Ke gare na alkhairi ke kike cikan burin rayuwa. Ya sarkin mu mun taho da roƙon mu.
Idan ka share kukanmu, ya ilahi sarki ban ɗan uwa. Na san ka, na yaba da halinka, kyan jiki da surarka, sahibi da hannunka ka ban ruwa.
Na san ki na yaba da halinki, kyan jiki da surarki, sahiba da hannunki ki ban ruwa.
Na san ka,
Ina yaba da halinki,
kyan jiki da surarka,
ki ba da hannunki ki ban ruwa.
sahibi da hannunka ka ban ruwa.
Sahiba da hannunki ki ban ruwa.
Da hannunka ka ban ruwa.
Hannunki ki ban ruwa.
Da hannunka ka ban ruwa.
Hannunki ki ban ruwa.
Kina za abin da yake faɗa ko?
To me ai wasa yake maka ba abokan wasa ba ne?
To shi kenan, kin ga yanzu ya zama yayana kuma abokin wasa.
To yayan da shi ya fi ƙarfi. Yayan nan dai shi ya kamata a riƙa cewa.
To shi kenan.
Ina ne kawo? A sanin lafiya ina da ta. Aji ana ta hira?
Muna nan muna shaƙatawa da mu da yara.
To dama ina da buƙatar ganin ku kamar haka.
To.
A ba don komai ba sai dan in sanar da ku wani abu da ba ku sani ba. In Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa.
Alhaji ne zai dawo?
Ana ba ki kina roƙo Hajiya. Ai duk labari zaki ji shi.
To.
In Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa na sa ranar ɗaurin auren Yasmin da abokina Ali.
Kai Musa, wannan fa ta wuce da ne aka yi, amma ban da yanzu. Bari in gaya maka yarinya dai ni na haifi abina, kuma duk abin da kake yi nake ƙyale ka ba dan komai nake raga maka ba saboda dan uwanka. Saboda Alhaji ne nake saurara maka, amma tunda abin na ga tura ta kai bango to ya isa haka. Baka isa ba, ba za ka aurar da ita a gurin wani abokinka Ali ba, ban san shi ba.
Hajiya, ina magana kina magana.
Kai Musa, mulkin mallakan da kake mana da isa a nan gidan ya isa haka. Ya isa. Daga yau ka daina juya wani a gidan nan, kuma bari in gaya ma wani abu guda ɗaya ka sani. Aure da Yasmin da abokina sai an ɗaura aure kamar an ɗaura an gama ne.
Kai! Ina magana kana magana har kana kiran sunana karara. Awal baka da kunya, ashe baka da mutunci, ashe baka haihu ba.
Ban da mutuncin, in dai ɗaya ya kai ɗa. A zo gaban mahaifiyar shi ana ci mata mutunci ana tozarta ta bai yi magana ba. Duk wanda bai yi magana ba to bai ci kaɗa ba wallahi. To ni na ci kaɗa. Shi yasa baka isa ka zo gaban mahaifiyana kana tozarta ta da shiru ƙyale ka ba.
Hajiya, kina ji ina shuka mu rashin mutunci, ina dasa mu rashin mutunci, baki ce komai ba?
Kwarai da gaske yayi. Kaga zauna, i haƙuri zauna.
Ka ci albarkacin ta wallahi.
Haihuwa ce yau sai ranar ta.
Haihuwa ta yi rana. Ni ake wa gorin haihuwa.
Da yau
To ai mu kuwa mu ne masu yaya, mu ne masu iko, mu ne masu mulki, mu ne masu gadara.
Ai tun da yaron nan ya soma nuna ka da ɗan yatsa Musa a gidan nan, in dai baka kiyaye kanka ba, wallahi wata ran sai ya sa hannu zai fitar ya kwakkwaɗa maka mari ko ya sa bel ya zane min kai a gidan nan. Tun da abin naka ya kai iyaka.
Ni da kike gaya wannan.
Ai sai ka tsaya kai ta ja.
Umma, dan Allah a ba ta haƙuri ya dan Allah a ba ta haƙuri.
Wa wa za a ba haƙuri? Kai min shiru. Ya kai ne niyyar ba dan uwana, saboda haka ba wanda ya isa ya hana ni, kuma ni na haifi abina.
Ni da ma kin bar ni umma, wallahi da na mamare wallahi.
Ya ka gama tun da kai Allah maka albarka tun da kai mun wannan, ai ko baka mare shi ba, yanda ka san ka sa bulala ka zane shi haka zai ji a jikin shi yau.
Wallahi sai in mamare.